Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabin mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A ci gaba da kawo muku tafsirin Alƙur'ani mai girma daga malamai daban-daban da muke kawo muku a wannan wata na azumin Ramadana mai albarka. Insha Allah ‘yan uwa, za mu kawo muku ci gaban tafsirin Alƙur'ani mai girma daga bakin shahararriyar malamar addinin musuluncin nan kuma ya ga muftin Najeriya, wato Sayyada Hafsat Sheikh Sharif Ibrahim Saleh Al-Husaini, wanda wannan tafsiri shine karo na rana na 10 na 20 ga watan Ramadana kenan da muke ciki, tare da fatan Allah Ubangiji ya saka Sayyada da alkhairi kuma ya ƙara mata lafiya da nisan kwana da kuma ya kuma ƙara mata jajircewa wajen ilmantar da mutane addinin musulunci. Amin. A yi sauraro da kallo lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك زين لكثير من المشركين قتل أولادهم شركاؤهم ليردوهم وليلبسوا عليهم دينهم. ولو شاء الله ما فعلوه فذرهم وما يفترون. وقالوا هذه أنعام وحرث حجر لا يطعمها إلا من نشاء بزعمهم، إلا من نشاء بزعمهم، وأنعام حرمت ظهورها وأنعام لا يذكرون اسم الله عليها افتراء عليه، سيجزيهم بما كانوا يفترون. وقالوا ما في بطون هذه الأنعام خالصة لذكورنا ومحرم على أزواجنا، وإن يكن ميتة فهم فيه شركاء، سيجزيهم وصفهم إنه حكيم عليم. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم وبلغ رسولنا الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. الحمد لله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأئمة المجاهدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. Amma ba'd, ‘yan uwa, barkanmu da azumi yau, kuma barkanmu da saduwa a yau a wannan rana mai albarka, rana ta 20 cikin watan azumi, liqaulihi ta'ala, ayyaman ma'dudat, ayyaman ma'dudat. Allahu akbar. Azumi na shekara 2024, wanda ya zo daidai da shekara ta 1445 na hijiran Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Allah ya sa mu dace. Allah ya ba mu ikon ibada. Allah ya karɓi ibadunmu gaba ɗaya. Alhamdulillah.
وكذلك زين لكثير من المشركين قتل أولادهم شركاؤهم ليردوهم وليلبسوا عليهم دينهم ولو شاء الله ما فعلوه فذرهم وما يفترون.
الشكل. وكذلك زين لكثير من الشرك شكلها.
وكذلك زين لكثير من المشركين قتل أولادهم شركاؤهم ليردوهم وليلبسوا عليهم دينهم ولو شاء الله ما فعلوه فذرهم وما يفترون.
يقول الله تبارك وتعالى: وكذلك زين لكثير من المشركين قتل أولادهم شركاؤهم. Wato shaiɗan a nan yana zayyana wa mafi yawan mushrikai akan kakkashe ‘ya'yansu, kamar yadda suka kakkasa dabbobi da gonaki, wato amfanin gonaki. Idan amfanin gona ya fita, sai suka sassako shi kashi-kashi, sun sa kaso, suka ce wannan kaso na Allah ne, ɗayan kason kuma na abun bautansu. Su bautan da suke yi ba su tsaya akan gumaka kaɗai ba. Bautan da suke yi, suna bauta wa gumaka, suna bauta wa rana, wasu suna bauta wa wata, wasu suna... To a haka abubuwan bautansu nan ma suka aje musu kaso daga dabbobi, kuma kaso daga amfanin gonaki. Kuma ba su yi shiru akan haka ba, kuma sai suka je kuma suka ce akwai kaso na Allah subhanahu wa ta'ala, bayan sun san Ubangiji Allah ya fi ƙarfin wannan. Haka shaiɗan ya ƙara zayyana musu a zukatansu cewan sai su kashe yaro idan suka kai matsayin haifuwa, wani yaro, yara sun kai kaza. Idan yara suka kai wani manzili ko kuma wani adadin yara haka, sai su kashe yaro ɗaya. A cire cajojin gaba ɗaya. Inda caja, a cire cajojin. A cire cajojin, su ne suna kashe abun nan ɗin. A hakan nan shaiɗan ya zayyana musu cewa sai idan suka haifi yara, misali yara in sun kai ga adadi kaza, sai ka ga miji a cikin jahiliya wani sai ya rantse cewa zai ce, ni fa yarana idan sun kai guda kaza zai yanke ɗaya ga gumaka, sai ya yanke yaron kuma. Saboda haka wannan duk suka yi shi a bisa jahilci, ba wai sun yi shi aya ne ta sauka musu daga Allah, ko suna da wata hujja daga Allah, ko wani Alƙur'ani ne a ciki ya zo, babu ko ɗaya. Wannan son kansu ne Da jahilci irin nasu shine sun ɗauki, sai suka ɗauki wani salo na shaiɗan da ya zayyana musu a zukatansu. Sai kaga wani ya zo ya zauna, wallahi idan na samu yara adadi kaza sai na yanka ɗaya wato wa gumaka ko ga abun da suke bauta masa. Wannan fa rai ma fa, rai ma haka suka yi da ita. To shaiɗanu suka yi haka saboda me? Liyurduhum, saboda su halakar da su ne. Wal yalbisu alaihim dinahum, saboda su gauraya musu addinin su, su cire su daga addinin Sayyidina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wato addinin musulunci, sai su hana su yi bin addinin musulunci, su bi addini irin na gumakansu da su suke bin shi. Da fatan an gane. Na.
ولو شاء الله ما فعلوه فذرهم وما يفترون.
Walau sha Allahu ma fa'aluhu fazarhum wama yaftarun. Duk munanan aikin da yanzu suke ciki suke yi din. To, walau sha Allahu ma fa'aluhu fazarhum wa ma yaftarun. Duk munanan aikin da suke yi, da dukkanin nuna isansun da suke yi, idan Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala bai so su yi hakan ba, ba za su taɓa yi ba. In Ubangiji Allah ya so ya shiryar da su, to tabbas za su shiryu. Amma Ubangiji Allah da yaddan shi ne yake gani.
بزعمهم.
Wa qalu hadhihi an'amun wa hirsun hijrun la yat'amuha illa man nasha'u biza'mihim. Sai suka ce wannan dabbobi da wannan amfanin gonaki ɗin hijir ne, wato an adana shi ne, an dakatar da shi ne ba don kowa ba illa ga abun bautansu ne. Ba za su ba kowa ya ci ba, sun haramta wa kowa ya ci wannan wanda suka ajiye shi, suka dakatar da shi ga gumakansu. Saboda haka ba wanda zai ci, ba wanda za su ba ya ci, sai masu aikin gumaka wanda suke aiki a wajen bautansu da wajen gumaka, su za a ba su su ci. Da fatan an gane.
وأنعام حرمت ظهورها وأنعام لا يذكرون اسم الله عليها افتراء عليه.
Wa an'amun hurrimat zuhuruha wa an'amun la yazkuruna isma Allahi 'alayha iftira'an alayhi. Wato akwai wasu dabbobi kamar raƙuma, dawaki wanda ake hawa bayan su ɗin, wato su ma gaba ɗaya sun haramta ba wanda zai hau bayan wa'annan dabbobi, babu wanda zai hau wa'annan dabbobi. Kuma dabbobin da za su yanka, maimakon su yanka da sunan Allah yadda Ubangiji Allah ya saukar a cikin Alƙur'ani, sai sun nemi wani abu salonsu, za su yanka dabba da sunan gumakansu, za su yanka dabba da sunan gumaka ba da sunan Allah subhanahu wa ta'ala ba. To wa'annan duka Ubangiji Allah ya ce sayajzihim bima kanu.
سيجزيهم بما كانوا يفترون.
Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa sai zai saka musu a ranar lahira akan game da ƙaryan da suke yi akan gumakan nan Da duk dabbobi da abin da Allah bai faɗa ba, Allah bai kawo a cikin Alƙur'ani ba, ba wata aya, ba wani hujja, kawai akan jahilcinsu da son zukatansu ne suke wannan ƙarya. To don haka Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya ce sayajzihim, zai saka musu ranar lahira da ƙaryan da suke yi wa Allah.
وقالوا ما في بطون هذه الأنعام خالصة لذكورنا ومحرم على أزواجنا وإن يكن ميتة فهم فيه شركاء سيجزيهم وصفهم إنه حكيم عليم.
Ga wata ƙarya kuwa kuma, wannan wata ƙarya ita ma daban ce banda wa'incan. Suka ce wa qalu ma fi butuni hadhihi al-an'ami khalisatun li dhukurina wa muharramun ala azwajina wa in yakun maytatan fahum fihi shuraka. Fa wannan dabbobi kuma idan suna da ciki dabbobinsu ɗin, in akwai ‘ya'ya a cikin cikin dabbobinsu ɗin, sai su ce wannan su wannan dabba ɗin, wannan dabbobi idan suka hayayyafa, yaran dabbobin nan sun haramta ga matansu kuma sun halalta ga mazansu. Amma wannan idan aka haife su lafiyayyu. To amma idan aka haifi wa'annan ‘ya'yan dabbobin nan, idan aka haife su da rayukansu, in an haife su ba rai, matattu ne, to shin a wannan lokaci ne sun zama haramun ga, sun zama halalun ga mata da maza duka. Shine suka ce wa qalu ma fi butuni hadhihi al-an'ami khalisatun li dhukurina wa muharramun ala azwajina wa in yakun maytatan fahum fihi shuraka sayajzihim wasfahum innahu hakimun alim. Wannan ita ma wata ƙarya ce daban ban da wancan. Idan dabbobi suna da ciki, sai su ce wannan dabbobi idan suka hayayyafa, ‘ya'yan nan sun haramta ga matanmu, amma sun halalta ga mazanmu. Amma fa idan waɗannan dabbobi sun haifi ‘ya'yansu nan ba su da rai, to a lokacin ne wannan dabba ta zama halalun ga mata da maza duka, wato huwa hum fihi shuraka. Sayajzihim wasfahum. Ubangiji Allah subhanahu wata'ala zai nuna musu, zai saka musu ranar lahira akan wannan ƙaryan da suka yi na halalta haramun kuma na haramta halalun. Na innahu hakimun alim. Ubangiji Allah mai hikima ne akan lamuransa, kuma mai alimun, mai sani ne game, masani ne game da halayen bayinsa.
قد خسر الذين قتلوا أولادهم سفها بغير علم وحرموا ما رزقهم الله افتراء على الله قد ضلوا وما كانوا مهتدين.
Qad khasira allazina qatalu auladahum, Allahu akbar. Wannan idan Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala shi ya ce wane yayi hasara, to fa wannan hasara hasara ce babba, hasara ce babba wanda ba ta da iyaka. To Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya ce qad khasira allazina qatalu auladahum safahan bighairi ilm, wa'anda suka kakkashe ‘ya'yansu ba tare da wani ilimi ba. To shi kashe ‘ya'ya ma ya zama kashi biyu a nan. Wasu suka kakkashe ‘ya'yansu mata akan wani idan aka haifar masa da mata sai ya ga kama ya shiga wani kunya, koko mace ɗin abun kunya ce, koko suna kakkashe ‘yan matan saboda guduwan menene, guduwan wai abun nan talauci. To shi arziki na Allah ne. Ubangiji Allah subhanahu wata'ala a lokacin da ya halicci mutum, duk mutumin da aka halicce shi, Ubangiji Allah zai kawo shi da arzikin shi da komi. Duk abin da ka zo ka samu a duniya a rubuce ne tun fil azal, a rubuce tun fil azal za ka zo da shi. Don haka akwai hadisi na Sayyidina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda yake cewa wa inna ahadukum la yajma'u khalqahu fi batni ummihi 40 yawman, thumma yakunu nutfatan, thumma yakunu alaqatan, thumma yakunu mudghatan misla dhalik, thumma yunfakhu alayhi ar-ruh wa yu'maru bi arba'i kalimat: بكتب رزقه وأجله وعمله وشقي أو سعيد. Mutum zai zo gaba ɗaya da komi da komi da za a haife shi, da arzikinka, da rabonka na duniya, da abun nan halinka, da duk abun da Allah ya rubuta maka, da shi za aka haife ka, da shi za ka zo ka sauka daga cikin uwarka, da shi za ka zo. To don haka me mutum na damuwa? Suna kakkashe 'ya'yansu. Wannan aya dai ta sauka, wannan a cikin wani fassara na Zamakhshari ya ce wannan aya ta sauka ne akan mutane guda biyu, da Rabi'a da Mudar. Su wa'annan, shi Rabi'a nan shi mutumin da ya fara kakkashe 'ya'yan mata. Saboda haka wasu Larabawa kuma suna kashe 'ya'yansu kamar yadda muka faɗa cikin aya ta baya, wanda wani zai zo ya rantse idan aka haifan masa da yara adadi kaza sai ya kakkashe su, sai ya kashe ɗaya ya yanka shi. To wannan kashi na halakar da yara ɗin duk ya shiga a cikin wannan aya da Ubangiji Allah subhanahu wataala yana cewa qad khasira allazina qatalu auladahum safahan bighairi ilm wa harramu ma razaqahumullah. To a cikin wannan matsala akwai wani mutum ne bawan Allah, bayan ya musulunta, bayan ya zo ga Sayyidina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya yi mubaya'a, ya zauna tare da Sayyidina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shine Sayyidina Muhammad da'iman yana ganin wannan mutumin sai ya ce mishi, mali araka da'iman muhtaniman, to shin me yasa kullum ina ganin ka kana jimami kuma kana bakin ciki kamar kana da wani tunani haka? Sai mutumin ya ce wa Sayyidina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wallahi in zaka saurare ni, ni a da a lokacin jahiliya, a lokacin zamanin jahiliya kam na musulunta, na yi wani babban laifi. Laifin da na yi shi kuwa shine akwai wata rana sai Sayyidina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce mishi, wani laifi ne kai? La'alla ko zan roƙa maka Allah ya gafarta maka, menene ka gaya mu? Sai ya ce mishi, kan na musulunta akwai wata rana aka haifan mun da yarinya. Yarinyan nan da aka haifan mun da ita, na ajiye ta ne, ina so na ɗauke ta ne, ina so in je in kashe ta. Sai mamar tana ta tambaya na, tana ta roƙo na, dan Allah, dan Allah, dan Annabi, dan Allah in barta. Sai na bar yarinyan nan. Da na barta, yarinyan nan tana nan, tana nan har ta girma, ta kai manzilin aure. Yarinyan nan ta zama kyakkyawa kamar me, ta yi kyau sosai. Amma duk da haka abun bai fita a raina ba. Wasu suna zuwa neman ta da aure, irin manya-manyan sarakuna da mai, na hana aurenta. Sai na ce wata rana na ce wa mamarta, ni fa za ni ziyara gun dangi, don haka so nake na je da ‘yata wannan su ganta. Mamar kuma zuciyanta ya bata, ta ce mishi, don Allah ka barta, ka bar yarinyar nan, kada ka tafi da ita. Amma ya son zuciya sosai, sai ya ɗauki yarinyan ya tafi da ita. Da ya tafi da yarinyan, sai ya je wani babban rijiya, doguwar rijiya ce. Yana kallon rijiya, yana kallon ƴarsa, tana ce mishi, baba, kai wa Allah ka bar ni, kada ka jefa ni a cikin wannan rijiya, kai wa Allah, don Allah ka bar ni, don Allah ka bar ni. Amma duk da haka na biye wa zuciyata, ban barta ba, na tsunguma ta a cikin wannan rijiyar. Ina jin muryanta, ina jin muryanta tana ta mun magana haka. Akwai maganganun da take faɗa ba, yarinyar nan tana ta ihu, tana magana har muryan ya ɓace a kunnen shi. Ya ce, shin wannan abu idan na tuna har yanzu yana mun ciwo a zuciyata. Don haka shi abun kullum kana gani na ina jimami, kullum ina cikin baƙin ciki.
Sai manzon Allah ya yi hawaye, sahabbai gaba ɗaya suka yi hawaye. Sai suka ce masa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, da a ce abun nan iƙabi na wannan kashe rai ɗin a hannuna yake, da tintini na maka iƙabi, amma sai dai a hannun Allah yake. Allah ya kiyashe mu. Mu wannan sai dai mu gode wa Allah, mu yi wa annabi salati da ya zo ya fidda mu mata daga wannan azaba. Sai dai mu yi wa annabi salati, ba abin da za mu iya yi wa annabi haka mu farantar mishi da rai illa mu riƙe ibadan mu kuma mu yi mishi salati. Allah ya ba mu ikon yi. Na'am.
وهو الذي أنشأ جنات معروشات وغير معروشات.
Wa huwa allazi ansha'a jannatin ma'rushatin wa ghayra ma'rushat. Shine Ubangiji Allah mai girma wanda ya tanada muku, wanda ya adana muku aljanna guda biyu. Aljannan nan ɗaya a sama, ɗaya a ƙasa. Allah ya ba mu na sama. Wannan aha wa ghaira ma'rushat, kuma ɗaya aljanna a sama, ɗaya a ƙasa. Kuma aljannonin da Ubangiji Allah ya tanadar wa masu jin tsoronsa, masu bin umarninsa, masu yin mishi biyayya, masu bin suna wa annabi sallallahu alaihi wasallam biyayya, wannan an tanada ta ne da tarin ni'imomi masu yawa. Akwai ni'imomi da dama mai yawa a cikin aljannoni da Ubangiji Allah ya tanada wa bayinsa masu jin tsoronsa. Na'am.
والنخل والزرع مختلفا أكله والزيتون والرمان متشابها وغير متشابه.
والنخل والزرع مختلفا أكله. Haka Ubangiji Allah ya tanadar ma bayinsa wannakhla, bishiyan dabino, dabino iri-iri, kala-kala, suna da sunaye daban-daban daban dabinon da kuke ganin shi nan. Haka wa ansha'a wa zaituna wa rumana mutashabihan wa ghayra mutashabih. Akwai ayan da ta zo a baya mushtabihan wa ghayra mushtabih wa ghayra mutashabih, anan kuma mutashabihan wa ghayra mutashabih. Wa zaituna wa rumana mutashabihan wa ghayra mutashabih. Da zaitun da rumman, ganyensu da ‘ya'yansu wanda Ubangiji Allah ya tara wa baya, ya tanadar wa bayinsa, wato dukkanni irinsu ɗaya da ganye da ‘ya'ya, amma bambanci tsakaninsu akan ɗanɗano ne, ɗanɗanonsa ne akwai ɗan bambanci. Na.
كلوا من ثمره إذا أثمر وآتوا حقه يوم حصاده ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين.
Kulu min thamarihi idza asmara. Ku ci daga wannan ‘ya'yan itatuwa. Hausawa sukan cewa tsinta ko? Yawwa, to ku ci daga wannan tsinta. To ‘ya'yan itatuwan nan ku ci daga su wanda Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya ambato shi a cikin wayannan ayoyi, duk ya zama muku halak malak, ku ci daga shi. Ya zama halalun ne, ku ci daga shi. Wa yace wa atu haqqahu yawma hasadi. To duk amfanin gona idan ya sauka, ya fita ɗin, dukkanin amfanin gona idan ya sauka, kowanne lokacin da aka yi aka cire amfanin gonan nan, akwai zakan da za a cire daga shi in ya kai wani adadi ɗin. To wannan zakan da ake cirewa ɗin shine wa atu haqqahu yawma hasadi. Lokacin tara wa'annan amfanin gonaki ɗin, ku bawa talakawa, ku bawa miskinai, ku bawa mabukata, ku ba su haƙƙinsu daga cikin wannan amfanin gona. Wato zakan nan ku cire musu, kuma ku ci daga shi, ku amfana da shi akan rayuwanku. Wala tusrifu, kada ku yi almubazzaranci a lokacin da za ku ci. Kada ka ci abu sosai har ya cika cikinka, har ya sa ka ciwo ko ya sa maka cuta. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Yana cewa mutum ya kasa kashin shi kashi uku. Yawwa, cikinsa ya kashe shi ko? Ya kasa shi kashi uku. Kashi ɗaya na ci na abinci, ya bar kashi ɗaya na sha ruwa, kashi ɗaya shine na numfashi. Wannan numfashin nan fita da shiga da yake yi, wannan cuta na ciki shine yana fita, iska mai kyau kuma shine wanda yake komawa ya shiga. Don haka ka kasa kashinka kashi uku, kashi ɗaya ka bari wa numfashi, kashi ɗaya wa abinci, ɗaya wa ka sha ruwa a shi. Kada ka ci da almubazzaranci. To don haka Ubangiji Allah ya ce wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Ubangiji Allah subhanahu wataala baya so almubazzaranci, don haka ya hana mu a ayoyi da dama. Akwai wata aya ma a cikin suratul Isra inda Ubangiji Allah yana cewa wala tubazzir innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin. Wala tubazzir tabzira. Na'am.
ومن الأنعام حمولة وفرشا كلوا مما رزقكم الله ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين.
Allahu akbar. Kulu wa min al-an'ami hamulatan wa farsha kulu mimma razaqakum Allah wa la tattabi'u khutuwati ash-shaytan innahu lakum aduwwun mubin. Wa min al-an'ami, to hakan nan bayan da Ubangiji Allah ya yi mana bayani akan kayan ‘ya'yan itatuwa yadda za mu ci, haka ya yi bayani akan dabbobi, domin kafirai mushrikai suka haramta wasu, suka halalta wasu. To don haka Ubangiji Allah a nan ya bayyana, ya ce wa minal an'ami hamulatan, to a cikin dabbobi akwai waɗanda za ku hau a saman su su kai ku. Da mutanen da ba su da wani mota, babu jirage, babu jiragen sama, babu jiragen ƙasa. In har za su yi tafiya, tafiyan da za su yi shi ɗin za su yi da dabbobi, wasu ma da ƙafa suke yi. To don haka Ubangiji Allah ya ce wa minal an'ami hamulatan, wanda za su ɗauke ku a bayan su kenan, su biya muku bukatunku na inda za ku je. Wa farsha, farshen nan iya wanda za ku sun fitar da shi, ku yanka shi, ku ci, ku yi amfani da shi. To ba kamar na kafirai wanda suka halalta wanda suka ga dama, suka haramta wanda suka ga dama. Akwai inda Ubangiji Allah ya yi bayani akan dabbobi da suka yi haramun, inda ya ce yake cewa hurrimat alaikumul maitatu wad-damu wa lahmul khinzir wa ma uhilla li ghairi llahi bi wal munkhaniqatu wal mawquzatu wal mutaraddiyatu wan natiha wa ma akala as-sab'u illa ma zakkaytum wa ma zubiha ala an-nusubi wa an tastaqsimu bil azlam zalikum fisq. Wa'annan Ubangiji Allah ya mana bayani a suratul Ma'ida, haka ya faɗa. To don haka anan kuma Ubangiji Allah ya yi bayani akan wa minal an'ami hamulatan wa farsha. Daga cikin dabbobi akwai dabbobin da za ku hau a bayansu, kaman dawakuna, kamar raƙuma, kaman wannan jakuna, za ku hau bayansu sai su kai ku su biya muku bukatunku inda za ku je. Amma kamar yanzu wannan hamulatan wa farsha kuma ya bayyana muku wa'inda za ku kwantar da su, ku yanka su da sunan Allah, sai ku ci, halal ne, Ubangiji Allah ya halalta muku. Kuma Ubangiji Allah ya yi bayanin su a cikin ayoyi masu zuwa a nan. Na'am. Wala.
كلوا مما رزقكم الله ولا تتبعوا خطوات الشيطان.
Kulu mimma razaqakum Allah wala tattabi'u khutuwati shaytan. Ku ci daga arzikin da Ubangiji Allah ya azurta ku da shi. Wala tattabi'u shaytan, wala tattabi'u khutuwati shaytan. Kada ku biye wa lamarin shaytan da yake shi shaytan ne yake waswasi ga mushrikai, yana halalta musu haramun, yana haramta musu halalu. Dan haka ku kula, kulu, ku cinye daga abin da Ubangiji Allah, ku ci daga duk abin da Ubangiji Allah ya ce halalu kuma ya azurta ku da shi, ku ci daga shi.
Kada ku biye wa lamarin shaiɗan.
إنه لكم عدو مبين.
Wato shaiɗani shi babban ɗan adawa ga ɗan adam, kuma bayyananne ne, zahiri ne, adawarsa bayyananniya ce, zahira ce. Don haka Ubangiji Allah ya hana mutum ya biye wa shaiɗan. Don haka Ubangiji Allah ya tsine ma wa shaiɗan, duk da aka tsini wanda aka yi masa, sai da ya ce wa Allah wai shi zai ɗauki rabo kaso daga halittar Allah, shi ma zai ɗauki rabonsa, bai bari ba. Kuma shi shaiɗan wallahi zai raka ka, ya raka ka, ya dawo ya barka. Wa iz qala shaytanu lil insani kfur falamma kafara qala inni bari'un minka inni akhafu Allah rabbal alamin. Ke ma ko kai ma sai ku je ku yi abu, sai ka ce sharrin shaiɗan. Shaiɗan baka buɗe mishi ƙofa ba, zai samu shiga ne? Kai ka buɗe masa ƙofa ka ce ahlan wa sahlan. To don haka Allah ya kiyashe mu, Allah ya kare mu, Allah kuma ya biya mana bukatunmu, Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya kashe mu da imani. Wa salamu alaikum wa rahmatullah.
To alhamdulillah ‘yan uwa, tafsirin Alƙur'ani mai girma muka saurara daga bakin shahararriyar malamar addinin Musulunci nan kuma ‘ya ga muftin Najeriya, wato Sayyada Hafsat Sheikh Sharif Ibrahim Sale Al-Husaini. Allah ya saka wa da Sayyada Hafsat da alheri da irin wannan namijin ƙoƙari da take wajen ilmantar da mutane addinin Musulunci, amin. Kuma Allah ya ba mu ikon yin aiki da abin da muka saurara na daga ayoyin Alƙur'ani mai girma da Sayyada ta karantar da mu, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.